Mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
Salamu alaikum masu kallon mu akan tashar nan mai albarka, tasha na masu albarka, tasha da yake kuna bibiyan mu. Na san kun dan zaƙu ku gan mu musamman akan shirin nan na Tattaunawar Fatake. To barkanmu da sake saduwa kan wani sabon shiri na Tattaunawar Fatake tare da ni Salu Shu'aibu Sarauta, wanda zan ji akalar shirin kamar yadda aka saba a kullum, da kuma abokan aiki na 'yan mata biyu, wato sisters guda biyu kenan da suke taya ni mu yi wannan aiki na yin fashin bakin ainihin shiri mai dogon zango na Fatake. Yanzu dai Fatake mun kalli episode 6, wato zango na shida. Mun ga yadda abubuwa suka kasance, mun ga yadda labarin yake ya ginu. Jarmai ya yi na maza ne ko kuma dai a'a kasawa ne? Na ga ya samu Ahmed ya mai bayani, ya ce ya duba mai Fatima, shi dai watan ya kasa kenan ko kuma dai a'a wani strategy ne. Sannan a can kuma ita don kanta Sa'ada, kun ga yadda abubuwa suka kasance. Akwai wasu dialogues ko kuma wasu furce-furce da yake mahaifiyarta ta mata amfani da su, wato ta nuna mata dabaru yadda za ta yi ta zauna da namiji. Sannan kuma mummune, wato star bra Mummuni da kanshi, mun tambaya ya al'amura suke kasancewa da shi don kansa. Sannan ɓangaren Fatima ta yi wasu maganganu, yake maganganun sai an yi fashi za a gane. Da mu da ku masu kallo za mu yi wannan fashin bakin. Isa nan ba daɗewa ba na gabatar da ainihin abokan aiki na, amma ni don kaina Salu Shu'aibu Sarauta ni zan ja akala kamar yadda aka saba. Kuna kallon mu kai tsaye akan Facebook. Sakonninku da kuke da su kuna iya turo mana direct mun karanto haka, kuma kan WhatsApp kun dai san lambobin 0559030393 ko kuwa 0200110000. Wasu wannan kiran lambobin da sauri-sauri, to babu laifi na dan taka birki. Ku turo da sakonninku kan waɗannan lambobi guda biyu, musamman ku 'yan Najeriya ku yi amfani da +233 200 110000. 'Yan Ghana ku kuma ku yi amfani da ainihin 0559030393. Ku turo da sakonninku, za mu karanto su. Bara mu je mu dan sha ruwa, muka dawo sai in gabatar da abokan aiki na da muke wannan shiri na Tattaunawar Fatake. Ku dakace mu sai mun dawo.
Bafatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kar ka mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
Tattaunawar Fatake ne kuke kallo kai tsaye akan Gaskiya Plus TV da Facebook, Gaskiya TV Facebook page, tare da ni Salu Shu'aibu Sarauta da kuma beautiful sisters ina, sisters and sister, Sister Zara da Sister Umu. Sistoti.
Eh, Bra Mummuni da Bra Sarauta.
Wasu fara ko? Mischief ne kawai abin da ya saura musu daga bra bra sai sister sister. Umu.
Na'am.
Barka da zuwa.
Barka.
Zara. Ya gari, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Episode 6. Kungi ya Jarmai mazakunta ko dai a'a?
Eyi bold ya faɗi ma Fatima abin da ya sa ba su fito ba, ya bar wannan abin gan shi nan da yake na camo ne kawai yake muna.
Camouflage. Wato yana yi kamar
Yana yi ne kamar okay, shi he cares so much, like ya damu da batun Fatima.
Ya damu mana.
To shi ya faɗi mata gaskiya mana, ko ya ka ya faɗi mata gaskiya, yasa ya je straight forward ya gaya mata.
Eh to, okay.
Matsalan da ke.
Umu bai iya gaya da Fatima ba, amma ya zo ya ce Ahmed ka riƙe min Fatima.
Sarauta, to be honest with you, Da nake kallo na yi kuwa.
Eh, an zo ba.
Kuwan da na yi abu biyu ne at the same time. Na ji daɗin abin da ya yi.
Look at this.
Oh, let me be honest.
Me cry?
No.
Bai komai ba.
Don ji.
It's really take a man Ya gwada cewa namiji ne.
Ya yi wannan abin. Ya kasa ne.
Ba ka ban dokan shaka na farko. Ai yasa na ce na yi kuwa ko kuwan da na yi biyu ne. Na yi kuwa ina ganin kaman wow, ya yi ƙoƙari da ya gwada jarumta ko ya ke cewa.
Ban dakatar da ke ban da zuwa ki dai ko jarumta ne, shi da kai sunan shi Jarmai.
To ka gani.
Bafatake duk inda kake, ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
A barkamu da sake dawowa akan shirin nan na Tattaunawar Fatake, inda kuke kallon mu kai tsaye kamar yadda na faɗa a Gaskiya Plus TV da kuma Facebook, Gaskiya TV Facebook page a ko'ina. Sakonnin ku sun so mu zuwa na karanto su. To amma muna maganar ainihin episode 6, inda muka ga Jarmai dama da aka tashi a episode 5 ko a continue kuma shine inda Jarmai ya zo kwankwasa ƙofa na hotel, Sadiq Ya buɗa mai ƙofa, wato ga abin da ya zo ya gaya mai.
ya buɗe.
Kin ce ke dai kina ganin boldness ne.
Eh, ya yi Don sarauta ya duba all angles.
Wato ya yi na maza ne.
Iyayen shi suna da ƙarfi bisa kan shi. Wani kenan ya kamaci ya step back, kuma ya san wannan so da dai ya bar masu bira Mummuni da su bira Gwadabi da sauransu, dai gara ya nemi mutumin kirki ya sa hannun shi. Amma inda kuma na ga ragon azancin shi, ina kaman one mai shinga baka san shi ba, sanin da ka san shi kawai is a business partner na babanka. Amma aure doesn't base on being a business partner, but halin mutum, inda mutum ya fito, tarbiyya, gidan da ya fito da sauransu, shi don kan shi ya yake, baka san me shi ba. Ka hand over mutum irin haka gari da gari ka bayar cewa ya je forward ya ok ya yi wannan, maybe yana so ya gwada shi jarumi ne, amma ai it takes iyayen nan kuma su Allow inda sun doki su bashi ya tafi da ita.
Su ma su yi. A nan bari so mu karanta sakonninku, saboda sakonnin in suna shigowa muna karantowa yana taimakawa. Bari soma da sakonki Rahilat Sa'ad, wato nan Facebook da kace fata alheri sarauta daga maman Afan a jihar Adamawa Yola. Mun gode mutanen Yola da kuke kallon mu. Sai kuma Marwa Lawal da kace salamu alaikum, sunana Marwa Lawal daga Zaria, ƙaramar hukumar Kaduna. Kace a Kaduna State kenan. Muna jin daɗin kallon shirin Fatake, Allah ya ƙara basira, mun gode. Sai Khadija Ɗanladi Balagoba, ke mai bibiyan mu ne matuƙa, ka ce gaskiya wannan episode ɗin da aka yi wajen da matar Mummuni ta ce masa ta samu masa
Dilka.
Dilka wajen ya burge ni sosai, saboda shi dama baya son tsufa. Sai kuma wajen da Ahmed ya je ya biya kuɗi haya, kuma yanzu sun fita daga matsalar Mummuni wajen su dai ga mai gida, yanzu kuma wandiya sai ta mutu da haushi. Ka ce tako har kullum maman Fuad, ka ce ok, tako har kullum maman Fuad da Farhin daga Jos Bauchi Road. Na gode. Khadija Ɗanladi, mun gode. Ci gaba da turo. Sai kuma Hadiza Idi daga ce fata alheri daga Hadiza yar jarida a kasuwan Garba. Ok Hadiza, barka. Sai Aisha Madalla da ce salamu alaikum, ni ne naku Aisha Mai Dala daga Najeriya, Borno. Gaskiya muna jin daɗin Fatake shirin, Allah ya ƙara ɗaukaka, mun gode. QS Waziri kace suna Saifullah Ahmed Waziri, barka da sake dawowa cikin wannan shiri mai nishaɗantarwa. Gaskiya Malam Sarauta, mu 'yan Jos Plateau Nigeria muna matuƙar jin daɗin shirin nan naku sosai da sosai, amma fa ni na ga wani discontinuity a gidan Professor Datti, wato babban baban Sa'ada kenan. Na ga an bashi rigar da ta matse shi sosai a matsayin shi na professor. This is my observation. Malam Sarauta, daga Saifullah Ahmed Waziri Jos na Raguta, na gaida kai da sisters Zara da sister Ka ce sister, Aunty Ummu, shi yasa which is which? Aunty Ummi ne ko kuma sister?
A ni Sister ne. Ni sister ne.
Kaga, yasa ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi.
Ina bayan Mummuni. A ina bayan Mummuni, ba ni ba aunty, sister ce.
Youngest missionary kace sunana Yakubu Auta daga Kano, Najeriya. Muna jin daɗin wannan shiri mai albarka, mun gode. Haruna Adamu Gwaram Atijani kace salamu alaikum, gaskiya wannan shiri yana da amfani sosai, kuma gaskiya maganar mutanen Ghana yana min daɗi, don a gaida min da Mummuni mai
Allah.
Yanzu ya fi mu je mu koyi kananci.
bilki da kuma Jarmai. Haruna Gwaram, mun gode. Yakubu Abubakar kace gaskiya muna jin daɗin shirin nan sosai, Allah ya ƙara a basira. Sai kuma wannan saƙo da ya shigo on Facebook har yanzu dai saƙonninku, watan saƙon da Muhammad Abdullahi Kauru kace salamu alaikum da abokan da kai da abokan aiki sarauta da ma duk masu sauraron ko da Gaskiya Plus TV, Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu dai ƙila Jarmai ya bar wa Ahmed Fatima kenan, daga Muhammad Dan Lukuti, unguwan Kauru, Kaduna State. Zara Suleiman Bebeji, ga wata mai sunan ki ta turo da ce assalamu alaikum, suna na Zara Suleiman daga Hanwa GR, kace a Zaria, ina muku fata da kuna ƙoƙari sosai, Allah ya ba da sa'a, mun gode. Ko dai kawai saboda kin ga mai sunan ki a kan screen ne ke cewa muna ƙoƙari. Anyway, Zara Suleiman Bebeji, mun gode. Sai Abubakar Abdullahi kace the best movie in the history of Kannywood. Really? Hey, wani fa ya ba best movie so far.
Ba yi zai ba ne.
Bashir Suleiman ka ce salamu alaikum, fata alheri, gaskiya wannan shiri an zabga ilimi sosai a kansa, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Aku har kullum Bash mai okada daga Katsina, ƙaramar hukumar Ɗandume, Tudun Ali ɗan mai unguwa daga nan Najeriya, a tashi lafiya. An Najib Sale ya ce salamu alaikum, alhamdulillah, gaskiya ina jin daɗin shirin sosai, alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka, from Kaduna State, Lere Local Government, mun gode. Wannan kuma ya ce fatan alheri Gaskiya TV, watching you live from Kasuwan Garba. Ok, mun gode. Bari mu je mu karanta wasu saƙonni, amma before then ku turo da saƙonninku kan WhatsApp kuma 0559030393. Na yanzu mun dai ga yanzu dai kusan Ahmed an sakan mai mara, yanzu over to you kenan, amma fa akwai abubuwa underlining things, wasu abubuwan da underline cikin dialogues ɗin Jarmai, don ya nuna yana ƙaunanta, yariya ce mai riƙe amana, mai mutunci, tana da hali, ga kyau, ga sauransu. In ba don dole da mahaifinsa ya mai ba, da ba zai bata. To a nan aiki mai nauyi ne akan Ahmed. An gwada mai who is Fatima, wadda yake soyayya da ita, ya gwada mai amma ya sakan mai. So a nan Ahmed ya shiga cikin wani tsali. Zara, ko ke ma kin shiga cikin wani hali ne? Anyway, mu je.
Ni dai ina ganin Jarmai kamu ne ke kuma Ahmed da kanshi ya confuse. Domin yanzu bai sani ba. Ya aka yi Jarmai ya san yana son Fatima? Bayan wannan kuma me yasa Jarmai ya zo wurin shi?
Ban gane ya aka yi Jarmai ya san Ahmed na son ko?
Na son Fatima.
Eh, of course, ba sun ya taba zuwa ƙofar gida ga su.
Amma bai taba ai so guda ya zo ya gansu.
Yeah, that's it.
Bayan wannan bai kuma gansu tare ba.
Haka ne.
Sannan kuma shi Ahmed na kuma yana tunani kuma kamar a kai da kake son Fatima kuma har yau yanzu ga noma kai min kai kishi da ni. Shi ka kuma zo wuri na menene ajandan shi?
Wato ba dai clear ba ne.
Eh, kamar ko yana son, yeah, bai clear ba.
Bai clear ba? Umu.
Ina ganin ya yi clear. Ya yi clear kuma ya feel yanzu haka ya feel kaman okay, ya kaman ya bar mini. Okay, ya bar mini, ya zan handle shi? Is it for real? Like yana jin daɗi, amma cikin jin daɗin kuma yana tambayan kanshi questions. Saboda an riga an ce mai gashi an baka. In ji wani ga fili ga mai doki ko me ake cewa.
Ga fili ga doki.
Eh, ya riga ya bar mai ko yanzu yana tunanin okay, ya zai ta ya dai fito da abun.
Ga fili ga mai doki nan.
Is it really love? Like yana son ta ne da gaske ko dai yana mafalki ne?
Like, bai believe yanda aka bar mai so easy, 'cause yana expect akwai blow.
Yana expect fight.
Yes, yana expect.
Ni gaskiya last week ma na mai za mu gan
Ga abin ya mai.
Ah, in ka gani magana ce maka last week kamar an yi confusion ba.
kamar ya zo da wuka ne kan
I was expecting something like that from Jarumai.
Cewa.
So like ya zo ya ba shi wani.
Don da aka Inda aka dakata ya zo aka
So da na ga na ce
Amma don Jarmai, kin gan inda Jarmai ya ce ma abokin aikin shi kamar wan babban enemy na ne.
Abokin aikin sa. Ne.
Yes.
So
Like, it's possible kamar Jarmai na da wani hidden agenda da ya zo da shi.
So ya ban mamaki da ya sake. No, I don't think yana da wani abu haka nan.
To.
Don cikin maganan shi.